Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyon mu na yau. To, yau bidiyon namu na yau ya zo ne da wata fikira ta yadda za ka iya hana kanka yawan shiga social media. Kamar yadda muka sani, akwai waɗanda suke yawan shiga social media kuma suna so su yi wani uzurin ma sai su ƙi, sakamakon ka shiga social media, ka ga wani abu, ka kalli wancan, ka kalli wancan, kuma har haka lokacin ka ya tafi baka je ka yi abin da ya kamata ka yi ba. Don haka bidiyon namu ne yana da matuƙar muhimmanci, ka yi ƙoƙari ka kalle shi daga farkonsa zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka, kada ka wuce, ka daure ka danna mana alamar subscribe, domin tana ba mu ƙarfin gwiwa mu riƙa kawo muku sababbin shirye-shiryenmu. Da haka abin da za ku fara yi shine za ka je ka shiga wannan application ɗin mai suna Social X kamar haka. Wannan application ɗin da kuke gani application ne da zai matuƙar taimaka maka. To, bayan ka buɗe shi haka, sai ka danna haka. Amma kada ku damu, zan ajiye muku link na wannan application ɗin a cikin description na wannan bidiyon. Za ku ga idan ka danna ya kai ka wani feji wanda aka yi bayani dalla-dalla akan yadda za ka ɗauko wannan application ɗin. Daga nan za ka ga an rubuta download, sai ka yi downloading ɗin wani application ɗin. Bayan ka yi downloading ɗinsa, sannan sai ka zo ka ba shi dama, dukkanin damar da ya buƙata ka ba shi, sai ka ba shi a cikin wayarka. Daga nan sai ka danna nan gurin, sai ka danna allow. Yawwa. To, daga nan sai ka ƙara danna next, sai ka danna next, sai ka danna next again. Bayan ka danna next, a nan gurin za ka ga ya kawo ka wani feji kamar haka, sannan sai ka ƙara danna OK. To, a nan za ka ga ya kawo ma social media da kake yin amfani da su. To, a nan ne za ka saita ina so a kullum misali in ke yin WhatsApp na minti 30, ko kuma in ke yin WhatsApp na awa 1 ko na awa 2 ko na ya danganta da yanayin yadda kake so ka tsara. Domin dama kana so ka tsara shi ne ta yadda ko da ka yi ƙoƙari gaba ka shiga, zai hana ka ka shiga, zai ce ka cinye lokacinka, don haka sai gobe. Ka kenan wannan idan misali kana yin kamar kasuwa ne ta cikin WhatsApp ɗinka, kaga wannan baka buƙatar ka yi amfani da shi. Amma idan ya kasance kana yi ne don ka yi wasu uzurrukan ta yadda ka damu da social media zai iya hana ka, to sai ka yi amfani da wannan. Don haka yanzu misali ina so kamar in tsara WhatsApp ɗina, zan iya sa shi misali yanzu. Misali sai in ƙaddara a kullum zan ke yin WhatsApp na minti 30, sai ka gashi nan, sai ka danna, sai ka sa limit. Kun ga yanzu gashi nan na tsara minti 30 misali zan ke yi a kai. Kun ga kenan yanzu misali in kana so ka ƙara wata social media ɗin, za ka zo ka danna inda aka rubuta plus ɗin nan. To, yanzu bari ku ga wani abu, sai in je in shiga cikin WhatsApp ɗina. Za ku ga alamar cewar na saita shi. Yanzu bayan WhatsApp ɗina ya buɗe, za ku ga daga sama ya kawo min wani abu, gashi nan yana reading. Gashi nan, ma'ana yana reading. Kun gan shi? Kun gan shi, gashi nan yana reading. To, da zarar na ci wannan minti 30 ɗin zai kulle, ko da na ƙara shiga zai ce ai na riga na cinye wannan lokacin nawa, ba zan samu dama in ƙara shiga ba har sai gobe. Sai dai kuma idan kana so ka ƙara shiga ɗin bayan ka cinye lokacinka, to za ka iya zuwa kamar haka, ka dawo wannan application ɗin da muke bayani wanda ka riga ka yi downloading ɗinsa kamar haka. To, a nan gurin bayan ka cinye kana so kuma ka ƙara shiga, sai ka ƙara shiga kai setting limit haka. To, kaga a nan za ka ga cewar sai dai ka ƙara, sai ka ƙara time ɗin da kake so ka ƙara. Haka sai ya baka dama ka ƙara yin amfani da shi. Don haka application ɗin, in dai har ka kasance kana da wannan matsalar, zai yi matuƙar burge ka. Daga ƙarshe ‘yan uwa, idan har bidiyon ya burge ku, da Allah kada ku manta, wanda bai danna mana subscribe ba sannan ya danna alamar subscribe, sannan kai like, kai sharing ga dukkanin ‘yan uwa domin su ma su ƙaru da wannan abun. Domin kai idan baka da wannan matsalar, wani yana da wannan matsalar.